Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Ina muku maraba da zuwa wannan channel na Ishara TV Arewa. Da farko, in wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka, to don Allah muna roƙonka ka danna mana subscribing, ka yi liking na bidiyon nan, kuma ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Game da takaddama da yake faruwa tsakanin Hamdiya Sidi Sharifai da kuma gwamnatin jihar Sokoto, in ba ku manta ba, a kwanakin baya dai Hamdiya ta fito ta yi magana game da rashin tsaro da ake fama da shi a jihar Sokoto, inda take kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta fito ta ɗauki mataki, inda ta yi hira da wasu mutanen ƙauyuka kuma ta yaɗa shi a social media. Sanadiyan hakan har ya bai yi wa gwamnatin jihar Sokoto daɗi ba, har yana ana yi wa rayuwan Hamdiya Sidi Sharifai barazana, wanda hakan ya sa ta cikin mawuyacin hali, wanda a yanzu haka maganan ɗin yana kotu. Nan kuma ba da jimawa ba, yanzu haka Hamdiya Sidi Sharifai ta tafi gida saboda halartan kotu. Suka yi amfani da wannan dama suka sake sace ta, amma a yanzu haka dai an samu Hamdiya Sidi Sharifai a wani jeji a can jihan Zamfara cikin mawuyacin hali, inda a yanzu haka tana asibiti tana karɓan magani. Ba tare da mun ɓata muku lokaci ba dai, za ku ji tsokacin da Sheikh Hamza Albayan ya yi game da wannan. A yi sauraro lafiya.
Baiwar Allah da ake kira Hamdiya Sidi, asalinta mutuniyar jihar Kano Sokoto ce, wanda kusan shekara kusan watannin baya ita wannan ainihin Hamdiya ta fitar da wani kilif na bidiyo da ta shiga wani ƙauye domin wato ainihin tattaunawa da mutanen wannan ƙauyen a irin yanayi da hali da suke ciki na matsalar tsaro. Sai ya zama na wannan bidiyon kamar ya haifar da matsala tsakaninta da hukumomi da kuma gwamnatin jihar Sokoto. Ana ganin kamar ta bayyanar da ko ta fito da abin da bai kamata a fito da shi ba, ko kuma ma wasu na ganin ainihin a cikin gwamnati cewa abin da ta faɗa ƙarya ne, domin ta yi fira da mutanen ƙauyen irin hali da yanayi da suke ciki. To bayan nan sai ya zama cewa kuma daga nan an ci gaba da bibiyar rayuwarta, har an kai gabar da an taɓa kama ta ma da niyyar an kashe ta, a jefar da ita a wani guri, kuma ashe doguwar suma ta yi. Cikin taimakon Allah dai bata mutu ba, aka tsince ta, ta dawo ta ci gaba wato ainihin da rayuwa. Sai zama tun daga wannan lokacin ana gabatar da shari'a kusan duk kusan sati 2 ko 3 ko wata 1 ko wani a makamancin wannan sai an shiga kotu. Akwai barista Abba Hikima wanda ya tsaya mata a wannan shari'a da ake yi, wanda ba za ka ce shari'ar tana yi kai tsaye da gwamnati ba ainihin, amma dai ka iya cewa indirect kamar akwai interest na ita gwamnati da kuma supporting ɗin gwamnati akan waɗanda suka kai ƙararta da kuma waɗanda take shari'ar da su. A ƙa'ida yau za su shiga kotu ci gaba da zaman da ake yi, sai kuma awaye gari tun jiya an neme ta an rasa, an ɗauke ta, ba a san inda take ba. A duk wanda yake bibiyar shari'ar da irin ƙoƙarin da su Abba Hikima suke yi akan shari'ar, ya san cewa wato ainihin tabbas dama akwai waɗanda suka ɗau nauyin shari'ar, kuma akwai waɗanda suke neman rayuwar yarinyar, ba don komai ba don abin da ta yi kamar tona asiri ne na abin da ke faruwa a ƙauyuka, na kisan da ake wa mutane da irin hali da kunci da mutane ke fama da shi a cikin ƙauyuka. Sannan kuma bayan nan wato ainihin za ka fahimci cewa akwai wasu manya da suke wato ainihin ganin kamar ta tona musu asiri ko kuma ta fito abin da bai kamata ba. To saƙon da muke aikawa a daidai nan gurin shine, mu ba mu yadda ba wai a ce wai ba a ganta ba an ɗauke ta. Muna da tuhuma kuma muna da zargi mai ƙarfi akan gwamnatin jihar Sokoto. Don haka mai girma gwamna da dukkan makarraban gwamnatin jihar Sokoto su ji wannan. Ba mu ce kai tsaye gwamnatin jihar ba ne ba kuma mu ce gwamna ba, amma dai muna da tuhuma mai ƙarfi da kuma mai zargi mai ƙarfi akan rayuwar wannan yarinyar da ake ta bibiya tun ɓullan bidiyon da ta yi a ƙauyuka, tana faɗan halin da mutanen ƙauyen suke ciki da kuma irin hari da kuma rayuwarsu da take cikin hatsari akan abin da ya shafi bandit. Tun farkon abin da ta faɗa Da ya shafi abin da ya shafi matsalar tsaro da kuma halin da al'umma suke ciki. Tun abin da ta faɗa na farko, mu mun san gaskiya ne, ba ƙarya ta faɗa ba. Kuma da aka samo wasu suka zo suka warware suka ce ƙarya ne, mun san ɗaukar nauyinsu aka yi, kuma mun san cewa an nemi rayuwar yarinyar nan. Da haka muna kira mai ƙarfi, mutum na farko da muke zargi, zarginmu na farko da muke yi na rashin hambiya ko ɗauke ta, wallahi ita ce gwamnatin jihar Sokoto. Muna da zargi mai ƙarfi a kai. Da haka duk yadda za a yi, mun ba da awa 24, wallahi su bayyanar da wannan yarinyar kuma su fito da ita. Ba yadda za a yi mai da kuma da irin wannan. Su gwamnoninmu da hukumominmu da manyanmu na arewa, wato ƙarfinsu baya nuna suna da ƙarfi sai akan talaka. Ƙarfinsu ba inda yake ƙarewa sai akan talaka wanda yake fama da yadda zai rayu, yake fama da yadda zai ci ko yadda zai sha. Ba kwa nuna kuna da ƙarfin gwamnati, ba kwa nuna kuna da isa, ba kwa nuna kuna da mulki, ba kwa nuna kuna da wato ainihin ƙarfi na makami, ƙarfi na tsaro, ƙarfi na dukiya, na mulki, sai akan talakawa waɗanda ba su mallaki komai ba, su ba kowa ajiyar komai ba. Wannan Allah wadare da irin wannan ƙarfin naku, Allah wadare da irin wannan ƙarfin da ba kwa nuna shi akan kowa sai kan talakawa 'yan uwanku. Mu mun tabbatar wannan yarinyar waɗanda suke neman rayuwarta suna da alaƙa da masu mulki, kuma akan abin da taka fito da shi akan shi ake ta ƙoƙarin ɗaukar rayuwarta. Don haka idan a kuskura aka ce mana an kashe wannan yarinyar, ko kuma aka ce wai har yanzu ba a san inda take ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa ba za mu bari ba. Kuma dama gwamnatin jihar Sokoto kuna fada wato ainihin kashi a gindinku, wanda muna yin shiru ne kawai saboda wasu maslahohi, amma duk gwamnonin arewacin Najeriya nan babu waɗanda fa in tuhuma ne ya kamata a tuhuma da badakala da dukiyar al'umma da dukiyar talakawa irin gwamnatin Sokoto. Irin abubuwan da ake fitowa da su na biliyoyin kuɗaɗe waɗanda ake cinyewa al'umma da sunan an yi musu aiki, a fitar da biliyoyin aikin bohol, biliyoyi na aikin runabout, biliyoyin kuɗi na aikin masallatai, wanda ƙarya ne. Lissafin da ake fitarwa ko 1 bisa 10 ba a cire don wannan aikin ba. Babu jihar da muke tuhuma da badakalar kuɗi irin gwamnatin Sokoto. Don haka mai girma gwamna, muna kira da babban murya, idan ba da yawunka aka ɗauki wannan yarinyar ba, to ka san duk yadda za ka yi, 'yar jihar Sokoto ce kuma tana da haƙƙi. Kai ya kamata ka kare rayuwarta, kai ya kamata ka neme ta, ka tsare ta akan irin harin da ake kai mata, in ma babu sa hannun gwamnatinka. Da haka muna jira ko muna sauraro mu ga me za a yi daga nan zuwa awa 24. Lalle muna jira, kuma ba za mu yarda da irin wannan cin kashin ba. Duk gasu nan gwamnonin arewa kakaf ɗinsu yau kusan shekara 2 suke cika na akan mulki, amma ka zo ka kalle su kakaf ɗinsu, me suka yi wa gwamnoninsu, al'ummominsu, me suka yi wa al'ummomi da jihohin da suke shugabanta, me suka yi a wannan shekara 2? Wani gwamna ne zai iya bigin ƙirji ya yi alfahari da ci gaba da wani gudunmawa da ya kawo al'ummarsu? Kuna nan har yau ana fama da matsalar tsaron nan, har yau ta gagara arewa, har yau ta gagara al'umma, har yau kashe mutane ake yi, har yau ɗaukan mutane ake yi, har yau al'umma suna kwana ba a gidajensu ba, har yau al'umma tana cikin tashin hankali da musiba. Me kuka iya kawo mutane? Kun yi wa mutane kamfen da za ku kawo musu tsaro, za ku kawo zaman lafiya. Yau shekara 2 kuke akan wannan kujerun mulkin, har yau wannan abin da kuke da aure, har yau babu abin da aka samu na sauƙi, sai ma karuwa da ya kai. Wani irin bala'i kuke jawo al'umma? Da'awar duk da kuke yi, ba ku samo da mutane tsaro ba, ba ku samo da mutane abinci ba, ba ku samo da mutane hanyar da za su bi ba, ba ku samo da mutane asibitoci ba. Har yau babu wani abu da talaka zai bugi ƙirji ya ce ku ne kuka samar da shi. Yadda ake dai haka ake jiya yau kullum. Da haka ba za mu yarda da wannan ba. Da haka muna kira da babban murya, kowa ya ji wannan, har tun daga haddasa girma sarkin musulmi a ɗau mataki kan wannan yarinyar. Lalle ba za mu yadda ba. Yarinya ce ƴar gwagwarmaya da ta fito da wasu bayanai wanda tun lokacin da ta fito da shi ake bibiyar rayuwarta, kuma rayuwarta take cikin hatsari. Lalle ba za mu yarda da wannan ba. Azzaluman mutane waɗannan gwamnonin kwanan nan suka zo suka yi taro a jihar Kaduna satin da ya wuce, da shi gwamnan Kebbi da gwamnan Sokoto da gwamnan mu na Kaduna da sauran gwamnonin arewa nan, wai sun yi ittifaki arewa babu matsala, arewa babu komi, ana goyon bayan Alhaji Ahmad Bola Tinubu Asiwaju, arewa ta kai ƙarshe, shine ɗan takara a 2027. Su suna ganin babu wata matsala ta rage wa arewa.
Saboda cin amana, wai sun riga sun kai ƙarshe. Bayan babu abin da kuka yi wa arewan, ba abin da kuka yi wa jihohin naku. Muna roƙon Allah, Allah ya kifar da ku baki ɗaya. In dai ba za ku gyara ba, in dai irin wannan shugabancin ne da kuke nuna ƙarfi da ƙafafa akan talaka, in talaka yayi ba daidai ba, duk inda yake sai kun yi faɗa da shi, sai kun yi shari'a da shi, sai kun ɗau mataki akan shi. Muna roƙon Allah, yadda kuke nuna mana izza da ƙarfi da buwaya, muna roƙon Allah ya nuna ikonsa akan ku. Allah ya kifar da gwamnatocinku, Allah ya kifar da ku akan mulki. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka raba su da mulkin a lokacin da suke son mulkin. Muna roƙonka ya Allah, yadda suke nuna wa mutane isa, Allah ka nuna musu kafi su isa ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka isar mana akan su. Allah ka isar mana akan gwamnonin Najeriya, ka isar mana akan gwamnonin Arewa. Duk gwamnan da ake amfani da shi wajen cutar da al'umma da talakawa da al'ummar Najeriya, ya Allah muna roƙonka, Allah ka haramta mai komawa kan kujerarsa. Ya Allah ka haramta mai jin daɗin wannan kujerar. Allah ka wulaƙanta su, ka kaskantar da su. Ya Allah ka kifar da su akan gwamnatocinsu. Allah ya isar mana, Allah ya isar mana, Allah ya isar mana. Azzaluman mutane kawai. Ba yadda za a yi wa mutum ya fito ya faɗi gaskiya sai an koma ana neman rayuwarsa. Kowa ya ta'addancinsa, ga 'yan ta'adda nan, ba za ku nuna ƙarfinku da power ku akan bandit ba. Ina amfanin isar mulki? Kai ne chief security a jihar ka, kai ne ke da sojoji, kai ne ke da 'yan sanda, ga barayi nan suna yawo da makamai a cikin garuruwa, kun kasa ɗaukar mataki a kansu, sai talakawa 'yan uwanku. Har jira ake wani talaka yana zaune zaman lafiyarsa, har jira ake faɗi wata magana akan gwamnati a je a kamo shi a ɗaure. In ka fasa kama muka ɗaure, Allah ya tsine ma albarka. Wanda duk ya fasa ɗaure masu magana, Allah ya tsine mai albarka. Saboda kuna da immunity, kuna da yanci, an ba demokuraɗiyya ta ba ku kariya, idan kuna kujerun mulki ba mai taɓa ku. To ai kwanuka suka rage muku akan kujerun. Idan ko mutum ya fi ƙarfin mutane a nan duniya, ai akwai mutuwa. In ka gama gwamnati, ka ce ba za ka mutu ba, ka ce ba za ka mutu ba mu gani. Dole za ka mutu, kuma dole Allah zai tuhume ka haƙƙin wannan al'ummar da ka cutar da su. Kuma tun duniya har lahira ka san ba za mu yafe maka ba wallahi. Allah ya isar mana akan ku.